Zaman aure na gyara duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Menene kuma ya jawo kuma zaki zo ki dame ni saboda Allah?
Rashin dai haƙuri irin naka, duk gaggawar da na yi na dawo gida, yanzu wannan ruwan da ka kurma a dafa indomi ai yayi yawa indomi ɗaya.
Ni haka nake son cin indomi na. Dole ne sai na yi irin naki?
To ni matsa min in girka.
Oh, wani girki wani fina kika iya yi?
Ni dai matsa min in girka tunda dai na dawo. Rashin haƙuri irin naka dai, ka jira zan zo ne, ajiye min ni ba ni ba ni ba ni.
Wallahi duk ranar da kika kuskura na balle da girki a gidan nan, wallahi al'azimu ko ke ce sai kin zo kin sara mu.
Je ka, eh, je ka.
Ah, riga yanga akan girki wanda suka fi girki na duniya ma maza ne.
Ka zo ka wani kurma ruwa.
A tsaya wani wannan magana ina gab da karɓan ragamar girki a gidan nan, ki ga yadda za a yi.
Na ji je ka. Ni kwa na gani a indomi ɗaya ka cika uban tukunya da ruwa.
To kika san me nake da bukatan yi? Akwai abin da ake kira evaporation, in ruwan ya evaporating ya tafi sama.
Na dai ji, je ka, je ka, na yi aikin gida. Me kake cewa?
Sannu.
Wai shi girki zai yi. To wai ruwan ma ni da ya sa ni ma ban san ta ya zan rage ba. Ka gaya maka bar na gabas dai. Ya zo ya kama ya kurma a tukunya ruwa a indomi ɗaya.
In dai an daure dole za a zauna.
A batu na gaskiya dole mu zauna mu canza wannan abin tsari. Dan kin san wannan abin da kika ɗauko na karatun kiɗan nan ba fa abin da zan lamunta ba ne.
To dama sweetheart, ai kai ka ɗauki abin da zafi. Na sha faɗa maka cewa idan har na maka ba daidai ba, ka zauna ka zaunar da ni ka mun faɗa. Domin ni ƙanwarka ce ai.
To maganar gaskiya dole ki riga tanadar min da abinci a gidan nan. Ni kin san matsala ta guda ɗaya bai wuci in dawo gida ko ina gida a gaza bani abinci ba. Domin duk inda zan je in ci abinci a garin nan matuƙa ba a gidana na ci ba, to ji nake kamar ma ban ci abinci ba ranar.
Ai wannan abin alfaharin mace ne ta ji mijinta yana yaban girkinta. Insha Allahu zan gyara, ka yafe mu.
A dama ni ba fushi ne ba, kawai dai ya kamata a ce a matsayin ki na mata kin san menene hakkin mijinki, menene kuma hakkin karatunki. Kada garin neman duniya ki je kuma lahiran ta kubuce miki. Bai kamata a ce duk girma na ina da aure a ce a riga gani na yau a gidan abinci kaza jibi, in ma kika ke za a zaga. Daga ƙarshe dai in aka san ina da mata ce za a yi wannan wace irin mace ce za ta riga barin mijinta yana zuwa yawon neman gidan abinci. To ki gyara. In fushi nake ma ba zan kira ki in ce a gyara ba. Duk mutumin da in aka yi masa laifi ke ƙoƙarin kullum ya yi nuni da a gyara. Ai kin ga ba fushi yake yi ba. In fushi nake ai sai in daina kula ki.
Insha Allahu zan gyara.
To wannan shine abin da ya dace.
Kai! Dakta, dakta, dakta. Kai!
Longest time.
Wallahi longest time, sai ji ne an ce min kawai kai Rasha. Ah, na ce to ba sanarwa, babu komai haka.
Wallahi kuwa tafiya ce kawai ka ganta ta shigo muka tafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ya Rasha, ya sanyi kuma?
Kai kai kai, ai akwai sanyi.
Gaskiya ne.
Amma dai farkon zuwa mu ne muka dan samu matsaloli, daga baya kuma bayan mun jima a can muka saba da sanyin gaba ki ɗaya.
Gaskiya ne. Ka san abu da aka ce ba ƙasar ka ba, kuma kun dawo lokacin zafi yanzu.
Wallahi tallahi. Zafin ma ai duk na gaske ma ake yin sa.
So wai da haka za ku yi ta haƙura kuna ta jujjuya.
So ya za a yi haka, za a zauna a yi abin nan, tunda dai kullum muna zaune a office, ba muka fita tun safe sai dare zaka koma gida.
Gaskiya.
Ana cikin AC.
Ya COVID-19 kuma?
Coronavirus nan ba.
Wallahi.
To ai ka san abin da yake faruwa, shugaban kasa ne ba da sanarwar cewa dukkan wani health personnel da yake wata ƙasa ya dawo gida tunda an samu ɓallar ita cutar a sassan ƙasar nan, to dawo gida ya ba da gudunmuwar da muke ganin za a iya bayarwa. So shi yasa kuma kaga tallafin da aka samu na tafiya karo karatun daga gwamnatin aka samu.
Ai
So ba mu ƙasa gwiwa ba, muka shiga da kawai mu to mu zo mu ba da gudunmuwa.
mu mutane. Ai cikin ikon Ubangiji shugaban ƙasar mu ɗan yadda ka san cutar nan kamar shi ya kama saboda ƙoƙari.
Ai yana ƙoƙari.
A a a a ga kayan aiki, lokaci kan a ce wani abu duk an taking measures.
Ai yana ƙoƙari. Wallahi tallahi.
Ai ba za mu ce komai ba sai dai Allah ya saka mutumin nan da alkhairi.
To ai kishin ƙasar kenan da kishin 'yan ƙasar kenan da shugaban ƙasar yake da shi. Ai yana ƙoƙari matuƙa da gaske shugaban ƙasa. Yana ƙoƙari. Ka san irin su muka rasa a baya, shugabannin da muka yi a baya duk kawai kansu suka sani, daga su sai 'ya'yansu sai waye.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma kishin dai ɗan ƙasa a ji shi a cikin zuciya, ai babu irin wannan shugaban ƙasar.
Babu, babu, na yi saranda.
Babu. Warai kuwa. Kuma yanzu ka duba ga yadda yake ta tura mutane ana tafiya ana ƙaro ilimi da sauransu domin ci gaban nan ƙasar ne.
Ya ƙwarai da gaske.
Eh, kuma yanzu kaga ya bullo da wannan tsarin single treasury account ɗin. Yanzu ka ga yadda foreign reserve ɗin Najeriya ƙasar yake ciki, ai abin.
Eh, ƙwarai da gaske. A gashi na ta hawa. Ƙwarai da gaske. Ka san fa mun rabu da Lela ban baka labari ba.
Ah, ka bari da Allah.
Wallahi tallahi, ai bayan Lela ma sai da na auri Sadiya, na zo kuma gashi yanzu na auri Saratu. Aure na na uku kenan.
Aure uku fa kake magana. To duk garin yaya aka samu wannan?
Wallahi kaga dai a dukka tiki ɗan kaɗan. To ka san yanayin lamarin rayuwa, a labarin yana da tsayi. Ya dai kamata mu zauna mu tattauna. Nan ba location ɗin da ya dace mu tattauna ba ne, amma dai za mu zauna. I will brush everything for you.
Wow. To shi ke.
Eh, insha Allah.
Alright.
Ai. Kai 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 kai. Dakta, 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 dakta.
Suleiman. Kai, it's been long.
Ah, it's been long wallahi. Ai abubuwa dai ga sunan dai ne. Kai, to Allah ya samu dace. Wannan cuta kuma Allah ya kama na ƙarshen sa. Yanzu kuma teaching hospital ɗin da ka dawo?
Nan dai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sanda da zuwa.
Wa alaikum salam, sannu. Amarya kenan?
Sara,
Mm.
ga fa amini na da nake baki labari. Tun muna ɗan yara muka taso tare.
Mm, ai
Dr. Jabir.
ina jin labarin shi a wurinka.
Wallahi. Ya dama na faɗa miki yana Rasha, to ya dawo this week ya ce bari ya zo ya kawo mana ziyara.
Mm.
So ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kuma
Abin da nake son fara tambayar ki da farko shine ina mijinki?
Gaskiya ba ni da aure.
To kin san dai wannan abin da kika zo a miki doka ce. Ba a yin sa sai idan mutum ya zo da mijinsa ake yi. Agreement ne tsakanin mata da miji suke son su ga lokacin da suka ƙayyade suke so su fara samun haihuwa. To kuma ke baki da aure, ya kike son a miki?
Eh, ina da dalili ne shi yasa. Kaga ina karatu kuma kwanan nan za a min aure. Ban so aure na ya dakatar da karatuna, ma'ana ana min aure in samu juna biyu. Kaga idan na samu juna biyu Dole mijina za mu fara samun matsaloli da shi. Zan kula da 'ya'ya ne ko zan kula da karatuna? Ni kuma gaskiya na fi so sai na gama digiri ɗina zan fara haihuwa.
To aure yake so zaki kuma sai yanzu sai ki zo a yi miki wannan abin tun yanzu. Yaushe kuke sa ran yin auren?
Auren nawa ba zai kai shekara ba, kuma haɗin gida ne.
To kin san dai wani abin kamar yadda na gaya miki a farko doka ce ba a yin sa.
Likita, ai taimaka min za ka yi tunda na kawo maka uzurina kuma na faɗa maka cewa haɗin gida za a mai da shi. Ba na so mu samu matsala ne ko in ce iyayenmu su rinƙa samun matsala ta tsakaninmu. Kaga idan har na gama shekara 5 ɗin nan na gama digiri ɗina zan iya haihuwa.
Amma tunda kin kawo wannan uzurin naki, to za mu iya kallon uzurin ki na wannan dalilin da yasa kike so ki ba kin so ki samu matsala akan karatun ki ne yasa kike so a yi miki wannan abin nan, ko ba haka ba ne? Domin akan samu irin wannan mata su zo su ce kawai irin wannan dalilin da kika kawo cewa za kin kusa ki aure ko kuma za ki auren ne, su zo su yi amfani da wata damar su a yi musu irin wannan abin nan wanda kin ga ba daidai ba ne a yi musu a yi haka. Amma tunda ki faɗi wannan ba matsala, zan yi san me za a yi miki.
To shikenan, na gode likita. Gode likita.
Na shekara nawa kika ce so?
Eh, na shekara 5 nake so a mun.
Shekara 5? To ba komai, ba matsala insha Allah. In kin fita dai yanzu kawai kin magana da ita na san sai rubuta mata abin da ya kamata ya miki.
Ni bata ma tsaya ne introducing ɗinta a wajenka ba, kawai introducing ɗinka ne mata.
To me matan kenan ai? Suna wuri amma hankalinsu yana wani waje daban. Haka abin yake.
Wallahi sai ka ce ana korarta. Bari ina zuwa, bari in je in sami ta ɗan kama maka wani abu ko? Kan wannan.
Okay.
Eh. Saratu. Sweetheart.
Na'am.
Tana zan ina ta jira na ɗauka kin zo ki haɗa masa ɗan wani juice ne ko snacks haka.
Kaman dai ka san abin da ya shigo da ni kicin ɗin nan, amma na rasa me zan haɗa wannan babban baƙo naka.
Kar ki damu, shi ba shi da problem. Ki dan haɗa duk abin da ya samu. Dan haɗa abubuwan da muke da shi kawai ki kawo masa.
To shikenan, yanzu zan kawo.
Da Allah ki sauri da Allah. Kin ji?
Ta. Alhamdulillah. Ina ga bai faɗa mishi ba. To ya ma za a yi in je in tunkari mutumin nan? Gaskiya ba zan iya komawa ba. Ya fa san ni. To idan ya faɗa Suleiman, ya zai kasance kenan? Kai ina da sake.
In dai an daure dole za a zauna.
Tabbas asirina zai taunu idan har Suleiman ya san da wannan matsalar. Yaya zan yi? Ko dai in faɗa masa ne? Kai, idan na faɗa masa ya zama babban ganganci.
Yes.
Ta inda za ka samu ka gurɓata min karatun kenan? To daman can da niyan aurenka, daman can kayi niyya. Ai ka saba aure aure, ai ba yau ka saba ba. Kuma ba a kaina ba. Ka riga da ka kyallaro wata, shine yanzu zaka zo kana magana ka fake da karatuna. Aure ba a yi mu gani. Shine adalcin naka?
Ai abin da ne miki kenan. Adalci shine a matsayinki na matata da nake da iko da ƙarfin dakatar da ke da duk abin da yake so ki yi.
Me wannan?
A karɓa.
Menene?
Takardar da kika saba karɓa ne a hannun likitoci. Saboda haka karɓe.
Dan Allah ka rufa min asiri. Wallahi ba zan karɓa ba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.